Wannan haɗin na mata ne waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabce su da matsalar infection mai tsanani, irin wanda yake fitar da ruwa a dunƙule kamar tumbuɗi a cure, ko yake haifar musu da tsananin ciwon mara ko yawan zubar jini lokacin al'ada, ko wanda ya hana mace ɗaukar ciki, ko kuma wanda idan cikin ya shiga bayan 'yan watanni ko satuttuka yake ɓarewa. Insha Allah ga hanya mafi sauƙi wacce za a bi domin magance wannan matsala, a samu lafiya, a samu waraka. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa a gabatarwa, dukkan wacce take fama da matsala ta infection mai tsanani, duk yanda ya takura mata da jimawar da ta tana fama da shi, ko da ta ce ta yi magani, ta yi magani, amma abin babu sauƙi, in dai bata cire rabo ba, ta yi ƙoƙari ta jarabta wannan fa'ida, Allah zai sa ta zama ƙarshe ga matsalarta. Abu biyu ne mace za ta yi, ko kuma in ce hanyoyi guda biyu ne da za a bi domin magance wannan matsala. Hanya ta farko shine idan mace tana fama da ƙuraje a farjinta, ko farjin nata yana ɗaɗewa, ko yana fitar da farin ruwa ko dusa-dusa ko abu kamar tumbuɗi, abin da za ta yi shine za ta samo man darbejiya, sannan za ta samo man tafarnuwa, sannan za ta samo man kwakwa. Man darbejiya, man tafarnuwa, man kwakwa, kowanne quantity yawansu ya zama ɗaya. Sai ta haɗa a kwalba ko a wata roba, sai ta zuba su, ta haɗe su waje ɗaya. Sai ta samo auduga, ta riƙa zuba wannan mai, ya zama audugar ta jiƙe da wannan mai. Sai ta bari sai za ta kwanta, bayan ta sa ruwan ɗumi ta wanke gabanta sosai, lungu da saƙo ta wanke ko'ina, sai ta sa wannan auduga ta yi matsi da ita a gabanta. Za ta bar shi zuwa safiya, sai ta cire. Insha Allah a lokacin da kika cire wannan, ko da fitsari zaki, zaki ga masifar da zaki fitar ta gabanki, zaki yi mamakin abin da zaki fitar. Ki ɗau kamar sati ɗaya kina. Sannan hanya ta biyu da za a bi shine za a samo albabunaj da kuma ikilil jabal. Kowanne ana samu a Islamic chemist. Albabunaj sunan shi ne na Larabci, da Hausa ma ana kiran shi albabunaj. Sannan da Turanci ana ce da shi chamomile, chamomile. Sannan ikilil jabal da Hausa wasu suna kiransa cancana tsufa, da Larabci ana ce da shi ikilil jabal, da Turanci kuma ana ce da shi rosemary. Za a samu kowannensu a Islamic chemist, albabunaj da ikilil jabal. Idan aka tashi haɗawa, za a sa albabunaj ya fi yawa, albabunaj ya fi ikilil jabal yawa. Sai a haɗe su guri, kar a dake su, kar a yi musu komai, za a haɗa su guri ɗaya ne kawai. Sai a riƙa ɗiban babban cokali, a sa babban cokali a ɗebo, a samu tafasasshen ruwa kofi ɗaya, sai a zuba a ciki, a rufe, a bar shi tsawon minti 5, sannan a tace. Za ki sha wannan kafin ki karya da safe. Kafin ki karya da safe za ki sha, sannan da daddare kafin ki kwanta shi ma ki ƙara ɗiban cokali ɗaya ki zuba a tafasasshen ruwa kofi ɗaya, ki rufe minti 5, shi ma ki sha. So biyu wannan ai tsawon sati 2 ana amfani da shi. In Allah ya da dukkan wani bala'i na cutar sanyi da kike ɗauke da shi, za ki zubar da shi, za ki fitar da shi, ki samu lafiya, ki samu waraka. Wannan fa'ida wacce take fama da sanyi ta yi ƙoƙari ta jarabta ta, insha Allah za ta samu waraka. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaqa. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo a nan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su yi subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda ke da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu na Telegram ne, za su iya zuwa Telegram su yi search na Mai Jalalaini TV domin shiga cikin wannan group na mai albarka. Sannan za ku iya kasancewa da shirye-shiryenmu waɗanda muka rubuta a site namu na www.maijalalaini.com domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala